Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin sabon labarin nan na barkwanci mai suna Inno a filin zaɓe. Marubuciya Amira Adam ce ta rubuta wannan labari. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi domin nishaɗin da take ƙoƙarin saka mu a koda yaushe. Allah Ubangiji ya ƙara mata basira da ɗaukaka. Amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sannan kuma nake sanar da ku cewa wannan littafi guntun labari ne kuma ƙirƙirarre ne, ba a yi ko don cin zarafin wani ko wata ba. Da fatan za mu nishaɗantu da Inno a filin zaɓe. A zabure miƙe sakamakon jin ƙarar faɗuwar murfin tukunyar da ke barazanar tarwatsa ƙwaƙwalwar shi. A hankali ya zura kanshi yana leƙen windo, a tunaninsa 'yan bangar siyasar da ke kai kawo a layinsu ne suka fara farmakar gidajen mutane. Domin ba zai manta ranar da abokinsa yana kwance bai yi aune ba ya ji sara a gefen cinyarsa. A duƙe ya hange ta gaban ƙaton murhu. Ta babula wuta tana ci sai kiciniyar ɗora tukunya take. Sai dai da alamun murhun ya yi wa tukunyar yawa. Wannan ya ƙara mata jinkirin ɗorawa saboda yadda wuta ke lasar hannunta da ta kai tukunyar za ta ɗora. Guntun tsaki ya koma ya kwanta, yana daga kwance ya ji Inno tana ta mita. Wannan wace irin jarabar rayuwa ce, tukunya ta gagari murhu, kai Allah wadaran naka ya lalace, raƙumin dawa ya ga na gida. Wallahi duk Sammani ne ya ja mini, da bai sako mini gas ba, da bai sako mini gas ba, saboda yana baƙin ciki kar na fita zaɓe. Kai Allah ka raba mu da baƙin hali irin na Sammani. A ce kai ba za ka samu A ce kai baka samu bangon lasar zuma ba, kai kuma kana baƙin cikin wani ya samu, to ka je don kanka Sammani, ba zan ga komai ba sai alheri. Da ƙyar Inno ta samu ta jogana tukunyar da duwatsun da ta ɗora, tana jiran ruwan ciki ya tafarfasa. Cikin ɗaki ta shiga ta ɗauko sabuwar atamfarta da ƙallelan hijabinta ta ajiye a gefe. Ƙarar zubar ruwan ta ji, da sauri ta ƙarasa bakin murhun, ta ga tukunyar ta karkace ta jiƙa murhun gaba ɗaya. Cike da takaici ta juye ruwan ta faɗa ban ɗaki, bayan ta fito ta yi alwala ta shiga ɗaki tana shiryawa. Agogon wayarta ta duba a lokacin 4 saura, don haka kai tsaye ɗakin Sammani ta leƙa ta fara tashinsa. Sammani, ka tashi, asuba ta ƙarato, ka rungumi alfijir a kan sallaya. A ƙaƙauce Sammani ya furta, don Allah Inno ki bar ni, ko 5 fa ba ta yi ba. Wannan zaɓen ko Baba Inuwa ne ya fito takara sai haka. Sammani ya ƙarasa maganar yana juyawa haɗe da jan bargo. A hasale Inno ta furta, ba dole masifa ta addabe mu ba, a ce yara ba san su rungumi alfijir a farkon bayyanarsa ba sai an yi asalatu, wannan wace irin jarabar rayuwa ce haka? Mu tashi mu roƙi Allah shugaban da zai sassauta mana a fara zuwa hajji kyauta, sai ku kwanta ku saki saleɓa. Kai ni dai Allah ya jarabce ni da Sammani, wa ya sani ko har da irin su a 'yan hana ruwa gudu. Da ƙarfi ta ja ƙofar ta wuce ɗakinta ta fara gabatar da nafilfilu. Bayan sallar asuba, Sammani, ni dai na yi sallah, yanzu haka zuwa zan yi na kama layi. Sammani da shigowarsa daga masallaci ya ce, to Inno, Allah ya bada sa'a. Inno ta karkace tana kallon katin zaɓenta ta ce, Sammani, tuna mini wace jam'iyya ce ta farar aniya ta wannan yaron mai nagarta. Sammani ya ce, Inno, wai don Allah baki ji maganar Baba Inuwa ba? Inno ta haɗe fuska tana faɗin, Sammani, wace ce ni? Murya ciki ciki Sammani ya ce, wace ce ke kuwa banda kakata? Ta ce, to daga Allah sai ni sai ƙanin ubanka muka rage maka, ba zan saka dangin uwarka ba don babu tsiyar da suke tsinana maka.
Don haka wallahi ko tsine maka na yi sai ta hau kanka tunda ni na haifi ubanka. Wallahi ka ji na yi rantsuwa idan baka fita zaɓen nan ba ban yafe maka ba. Sammani ya sake ɓata fuska ya ce wallahi da rantsuwarki da ta Bala mai nama duk ɗaya ne, zaɓe ne na ce miki ba zan yi ba, kuma kar ki ƙara aibanta mini dangin mahaifiya. Wai ma kin ci abinci kuwa duk wannan baloƙoƙon da kike yi? Inno ta riƙe haɓa tana faɗin yanzu Sammani har lokacin cin abinci gare ni? Na zauna cin abinci layi ya wuce ni a gaban zaɓe? To na rantse da Allah zaɓen shugaban ƙasar nan ba zai wuce ni ba da ikon Allah. Yanzu kai za ka kai ni shekara 4 masu zuwa ne? Na san ina da sauran rayuwa a gaba, ai ban sani ba dai ko? A'a ba zan ga wannan jarabar rayuwar ba da filin zaɓe sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi a filin zaɓe. Daga kafaɗa ya cike da rashin damuwa ya ce Allah ya raka taki gona, ga fili ga mai doki na, ki tabbatar da kin sha maganin gudawarki tunda na ji kwana kika yi kina zaryar banɗaki. Inno ta washe baki cike da jin daɗi ta ce tuni Ta zara baki ta washe baki ta ce ai kuwa kamun tuni. Ɗan sammani dama kuma ɗan sammani tun farkon dare nake ta zarya zuwa banɗaki. Yanzu dai zan tafi na san sai ka tashi daga baccin nan. Naka na jaraba na san za ka tafi ko? Sammani ya gyaɗa kai don baya son soki burutsu. Inno kuwa ta iya. Tana gama magana ta yi gaba har ta kusa fita ta da ta ce, saura idan ƙanin ubanka ya bugo maka waya ka ce na fita zaɓe, ni ma wayata zan kashe don kar ma ya dame ni da kira. Haka kawai mutum da ‘yancinsa a hana shi zuwa zaɓe, yo ina dalili? Zaɓe tun lokacin su Nnamdi Azikiwe nake yi. Zaro idanunsa Sammani ya yi ya katse Inno ya wuce cikin gida yana jinjina kai don zancen Inno bai gama ratsa shi ba. Inno na ganin haka ta maƙale jakarta a hammata ta fice. Filin zaɓe. Lokacin da Inno ta ƙarasa filin zaɓe cike yake da mutane, wasu sun yi layi wasu kuma na tsaye carko-carko. Kutsawa ta fara yi cikin mutane daga bayanta ta ji ana kiranta. Tana yin waigawa ta hangi aminiyarta Gwaggo. Takaici ne ya cika ta don sai da ta ci tafiya mai nisa ta biya wa Gwaggo su taho tare aka ce ba ta nan. Cike da jin haushi Inno ta ƙarasa ta ce, me za ki ce mini Gwaggoji? Wallahi kin ci amanar aminci da yadda kuma an yi ɗaya yau ba ƙari. Idan kin inda kin san tafiya zaki sai ki gaya min kada na biyo miki. Kai ni ban san jarabar rayuwar da ta samu muka yi aminta da juna ba. Kuma ni a ɗakin ki to in kin gani a ɗakin ki to wallahi a aljanna ne amma kan a duniya an gama. Gwaggoji da ke tsakiyar wasu mata ta ce haba Inno wallahi ban ga amfanin wayarki ba. Tun fara asuba nake kiran ki a kashe shi yasa na ce to ko bacci ya sha kanki baki tashi ba. Ina za mu yi biyu babu ga layi na kama miki can. Gwaggo ta yi maganar tana nuna wa Inno wani layin da ke gefenta. Da sauri Inno da ta ci gaba da kutsawa tana zuwa ta shiga. Wata inyamura ta taso mata tana faɗin a'a mama wannan ba kyau yanzu kin zo. Gwaggo na jin haka ta yi ko tana cewa a'a maman Shadran kar mu yi haka da ke wannan ce mai wajen da na gaya miki tun ɗazu. Ba don taso ba inyamurar ta matsa Inno ta shiga ciki. Suna nan tsaye mutane suka ci gaba da tururuwa ana ci gaba da kaɗa ƙuri'a a cikin kwanciyar hankali da lumana. Suna nan tsaye wasu manyan mata suka shiga cikin filin da manyan motoci. Waɗansu matasa ne suka fara sauko da manyan buhunhuna da alama kayan rabo ne a ciki waɗanda ake siyan ƙuri'un talakawa.
Ta kan layin su Inno aka fara tunda suka fara rabon biredin mai ɗauke da hotunan jam'iyyar hamayya. Inno ke wurga musu mugun kallo. Wata kakkaurar mace mara tsayi ta ƙaraso wajen su Inno ta miƙa mata biredin haɗe da sabbin kuɗi ₦2,000. Sunkuyowa matar ta yi saitin kunnen Inno ta ce, "Baba, baba, wannan wa kika yi niyyar zaɓa? Ga tallafi daga ɗan takararmu, ki zaɓi son kowa, na tabbata." Bata ƙarasa magana ba Inno ta katse ta da cewar tsohon ki zan zaɓa, ja'ira fitsararriya. Ta saka hannu ta shaƙo wuyan 'yar kakkaurar matar tana ci gaba da cewa kuma wallahi ba za ki bar gabana ba sai kin cinye biredin cikin buhun nan. Na yi niyyar zaɓar mai farar aniya amma ki nemi ki saye ni da biredi, biredin me? Duk yadda matar nan ta so ƙwatar kanta ta kasa, Goggo na daga cikin layinta tana ganin ta fara niyyar yin galaba a kan Inno ta fito da sauri ta fusgi takalminta ɗan Madina tana tafkawa matar a faffaɗan bayanta. Cike da azaba matar ta ware ƙatuwar murya tana neman taimako. Daga can gefe wani matashi ne ya ƙaraso. Yana faɗin butar uban nan, woman leader, me yake faruwa? Kai ya sa ba wani shege wallahi. Ya ƙarasa maganar yana zaro wata 'yar ƙaramar wuƙarsa. To uwa, sai ku biyo mu a gaba domin jin yadda za ta ƙare tsakanin Inno da Gwaggo da kuma woman leader da suka shaƙe suna daka. Wane irin mataki wannan saurayi da ya zaro wuƙa zai ɗauka a kan su Inno? Sai ku biyo mu. Dama Hausawa sun ce wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Sannan kuma jiki magayi.